لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani wanda yake zuwa a wannan wata na Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallama 1441, wanda wannan ita ce shekara ta 2020. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 21 a cikin jerin darussa na tafsirin Alkur'ani da ke zuwa a cikin wannan sura ta Suratul Bakara. Idan yan uwa ba mance ba, insha Allahu ta'ala za mu tashi ne akan aya ta 4 a cikin Suratul Bakara, faɗin Allah ta'ala: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik. Wato Allah ta'ala yana wa manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayani cewa waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar gare ka da kuma abin da aka saukar kafin ka na littattafai, wanda wannan ke gwada bayan Alkur'ani to akwai wasu littattafai da aka saukar ga wasu annabawa daban wanda ba manzo sallallahu alaihi wasallama ba. Babban malamin musulunci Imamul Kasimi a cikin tafsirinsa Mahasinu Ta'wil ya ce wa ma unzila min qablika ay al-kutubul ilahiyyatu salifa, su ne littafai na Allah waɗanda suka wuce, banda wanda ɗan adam ya rubuta, banda wanda aka ainihin yi kutse a ciki. A'a, littattafai na Allah wanda Allah ya saukar waɗanda suka gabata kafin Alkur'ani, waɗannan littafai su Allah ke magana. Wato wallazina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablika, su ne littafan da suka zo kafin ka. Da faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi, ya ku masu imani, ku yi imani da Allah da manzansa, wal kitabin ladhi nazzala ala rasulihi, da littafin da Allah ya saukar wa manzansa, wal kitabin ladhi unzila min qabl, da kuma littafin da aka saukar kafin wannan. A wannan aya Allah ya kira masu imani su ƙara jaddada imaninsu da Allah, su ƙara jaddada imaninsu da manzan Allah, su yi imani da littafin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma littafan da Allah ya saukar kafin zuwan manzan Allah. Ayan nan tana cikin Suratun Nisa'i, aya ta 136. Da faɗin Allah ta'ala: wallazina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min inda wato min rabbika bil haqq. Wallazina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq. Waɗanda muka baiwa littafi su sun san cewa wannan alƙur'anin naka munazzalun min rabbika, saukakke ne daga Ubangijinka, bil haqqi, da gaskiya. Sun sani. Duk wanda kaga yayi musun alƙur'ani cikin ahalul kitabi, ya so ne yayi musu, amma ya san ƙur'ani gaskiya ne. Wannan aya tana cikin Suratul An'am, aya ta 114. Babban malamin tafsiri al-Imam Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa Tafsirul Qur'an al-Azim, yake cewa qala Saddiyu an Ibn Abbasin wa Ibn Mas'udin wa unasin min sahaba, cewa an samu ruwaya ta hanyar wannan Asaddi, ɗaya daga cikin tabi'ai, ta hanyar ɗan Abbas, ta hanyar Abdullahi ɗan Mas'udu da wasu ma malaman daga cikin sahabbai, cewa suwa ake nufi da wa ma unzila min qablika? Sai aka ce nan Allah yana magana ne da mu'minu ahlul kitab, muminai cikin ahlul kitabi, waɗanda suka yarda da Allah suka ba da gaskiya cikin ahlul kitabi, su Allah yake magana a nan.
Wanda wannan fahimta cewa wallazina, waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar maka, to ana nufin muminan Ahlul kitabi. Waktarahu Ibnu Jaririn, Ibnu Jarir at-Tabari wannan fahimta ya ɗauka a cikin tafsirinsa, wanda shine malami na farko da ya buga littafin tafsiri, da Imamul Qurtubi da kuma wato sauran malamai. Wato Imamul Qurtubi yake cewa ka Abdullahi ibn Salamin radiyallahu anhu, kamar sahabin nan na manzan Allah wanda ake kira Abdullahi ibn Salam, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa bima unzila ilaika, ya'ani alquran, waɗanda suka yi imani da abin da Allah ya saukan maka na alqur'ani, wa ma unzila min qablika, waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar kafin ka, ya'ani alkutubus salifa, abin da ake nufi littafai wanda ainihin aka saukar waɗanda suka gabata. Wahtajja a Ibnu Jaririn bi qaulihi ta'ala, Ibnu Jarir ya kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, wato wa inna min ahlil kitabi, faɗin Allah lallai daga cikin Ahlul kitabi laman yu'minu billahi, akwai waɗanda suka yi imani da Allah, wa ma unzila ilaikum wa ma unzila ilaihim, sun yi imani da Allah, sun yi imani da abin da aka saukar maku da abin da aka saukar masu, khashi'ina lillahi, suna masu jin tsoron Allah. Kenan daga cikin Ahlul kitabi Allah da kansa ya ce akwai waɗanda suka yarda da Allah, suka yarda da abin da aka saukar gare ku na Alƙur'ani, sannan suka yarda da abin da aka saukar musu na littattafai, kuma suna masu jin tsoron Allah. Kenan waccan fahimta ta Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'udu da sauran sahabbai cewa hum mu'minu Ahlul kitabi, to wannan aya ta tabbatar da ita, wadda aya tana cikin Suratu Ali Imran aya ta 199. Har yanzu Ibnu Jarir at-Tabari ya kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, allazina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minuna, waɗanda muka baiwa littafi kafin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun yi imani da manzon Allah tun kafin zuwansa, sun yadda da Ƙur'ani tun kafin zuwansa. Wa idza tutla alaihim, idan ana karanta musu alƙur'ani, kalu sai su ce amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina, ai mun yadda da wannan alƙur'anin, ai wannan alƙur'anin gaskiya ce daga Ubangijinmu, mun yadda da shi. Inna kunna min qablihi muslimina, dama mu tun kafin saukar da Qur'ani ai musulmi ne, ai muna ibada da Attaura da Injila da Zabura da sauran littafai. Sai Allah ya ce waɗanda suke haka, waɗanda suka yi imani da littafin da aka saukar bayan nasu, suka yadda da Ƙur'ani bayan Injila, suka yadda da Ƙur'ani bayan Attaura, ula'ika yu'tauna ajrahum marrataini, waɗannan su ne Allah zai ba su ladar su riɓi biyu, bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi Allah zai ninka musu lada riɓi biyu. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, Allah ta'ala ya ce ana tunkuɗe mummuna da wato ana tunkuɗe wato suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Wasu mutane ne wanda Allah zai ba su lada riɓi biyu, ya musu gata, ya musu sakamako sau biyu. Saboda me? Idan an aikata musu mummuna sai su mai da kyakkyawa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, abin da Allah ya hore musu suna ciyarwa. Babban aikin su da suka yi, sun yadda sun yi imani da abin da Allah ya saukar masu da abin da ya saukar bayan su a littafai ga manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan aya tana cikin Suratul Qasas, aya ta 52 zuwa 54. Har yanzu an samu hadisi na Abi Musa al-Ash'ari, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, cewa lalle manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, salafatun yu'tauna ajrahum marrataini, akwai mutane iri uku wanda Allah zai musu sakamako karo biyu, sakamako sau biyu, wato zai ba su sakamakon su ninki biyu.
Daga cikin irin mutanen akwai rajulun min ahlil kitab, akwai mutum daga cikin ahlul kitabin can, amana bi nabiyihi thumma amana bi. Lokacin da annabinsa ya zo ya yarda da shi, ya yi imani da shi, ya bi annabinsa. Ni ma da na zo sai ya yi imani da ni, ya bi ni. To wannan yana da lada riɓi biyu a wurin Allah. Shine abin da muke magana a kai, mahallu shahid. Wa rajulun mamlukun, akwai mutumin da yake bawa, adda haƙƙa sayyidihi ko adda haƙƙa mamluk, adda haƙƙa Allahi wa haƙƙa mawalihi. Ya ba da haƙƙin Allah, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi ibada, sannan ya je ya yi wa wanda suka mallake shi aiki a gona ko inda suke buƙata aiki. Ya ba Allah haƙƙinsa kuma ya ba waɗanda suka mallake shi haƙƙinsu. To wannan bawa Allah zai ba shi ladarsa riɓi biyu a lahira. Wa rajulun addaba jariyatahu, da mutumin da yake da mace baiwa, ya yi mata tarbiyya, fa ahsana ta'dibaha, ya kyautata tarbiyyarta, fa ataqaha, ya ‘yanta ta, wa tazawwajaha, kuma ya aure ta. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 97, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 154, hadisin yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 227, hadisin yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1604, yana cikin Sahihul Adabil Mufrad, hadisi na 150. Har yanzu an samu bayani daga Imamu Thauri da Imamu Mujahid, suke cewa wallazina yu'minuna bima unzila ilayka da Allah ya faɗa, waɗanda suka yi imani da abin da Allah ya saukar gare ka, wa ma unzila min qablika, waɗannan mutane, ita wannan aya amatu fi kulli man ittasafa biha. Ayar bata tsaya kan Ahlul kitabi kaɗai ba, a'a, ayar ta kunso duk wanda ya bi abin da ke cikinta, min arabiyyin wa ajamiyyin wa kitabiyyin, ko dai mutum balarabe ne, ko ba ajame ne, ko ba kitabe ne, duk dai ayar ta shafe shi. Ko menene dalilin su? Suka ce faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi. Allah cewa ya ku masu imani, bai ce ya ku Ahlul kitabi ba, a'a, kiran masu imani ya gaba ɗaya, ce ku yi imani da Allah da manzon Allah. Wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi, ku yadda da littafin da Allah ya saukar wa manzansa, wal kitabil ladhi unzila min qabl, da littafin da Allah ya saukar kafin Qur'ani. Kaga sai ya ce masu imani, ba Ahlul kitabi ba. Wa qaulihi ta'ala, da faɗar Allah Maɗaukaki, wala tujadilu Ahlul kitabi. Allah ta'ala ya ce kada ku yi jayayya da waɗanda muka ba su littafi, illa billati hiya ahsanu, sai ta hanya mai kyau. Kar a ganku kuna tattaunawa da Ahlul kitabi sai ta hanya mai kyau, kamar yanzu da ake da comparative religion. Sai Allah ta'ala ce illal ladzina zalamu minhum, sai waɗanda suka yi zalunci, wato suka ƙi bin gaskiya, suka yi ta haɗa husuma, to waɗannan za ku iya jayayya da su ta kowane hali. Sai ya ce wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaikum. Ku gaya musu cewa mu musulmi mun yadda da abin da Allah ya saukar gare mu kuma ya saukar gare ku. Wannan aya ta 46 cikin Suratul Ankabut tana ƙara ƙarfafa bayanin waɗanda suka ce wallazina yu'minuna bil ghaibi ɗin nan, wato wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, aya ce da ta shafi kowa, balarabe ko wanda yake ba ajami ko ba kitabi. Da faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladzina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum. Ya ku waɗanda muka ba littafi, ku yi imani da abin da muka saukar, wanda musaddiqan lima, wato bima nazzalna, ku yi imani da abin da muka saukar na littafi, lima ma'akum, wato abin da ke tare da ku na littafi, to ku yadda da wannan abin da muka saukar. Aya tana cikin Suratul Nisa'i, aya ta 47. Da faɗin Allah ta'ala da ya ja kunnan ahalul kitabi, Yahudu da Nasara, Allah ta'ala ya ce musu qul ya ahlal kitabi, ka ce ya ku abota littafi, ya ku Yahudawa, ya ku Nasara, lastum ala shay'in, ku ba kowa ba ne, hatta tuqimu Taurata wal Injila, har sai kun bi Attaura sau da kafa, har sai kun bi Injila kun tsaida kun bi sau da kafa, wa ma unzila ilaikum min rabbikum, har sai kun bi wannan Qur'anin da aka saukar daga Ubangijinku. Ashe.
Shi kaga ayat ta shafi Ahlul kitabi da wanda ma ba ahlul kitabin ba. Wannan aya tana Suratul Ma'ida, aya ta 68. Fa akhbara ta'ala bi anna almu'minina kullihim aminu bi dhalika. Allah ta'ala sai ya ba mu labari cewa duk masu imani, to wancan wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, duk mai imani ya bi, ba kitabe ne ko wanda ba kitabe ba. Fakala ta'ala, Allah ta'ala ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna, cewa manzo ya yi imani da abin da Allah ya saukar masa na Alƙur'ani. Wal mu'minuna, su ma muminai, aminu kenan, sun yi imani da abin da aka saukar wa manzo. Sai Allah ta'ala ya ce kullun amana billahi, shi manzon ya yi imani da Allah, muminan ma sun yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littafansa, wa rusulihi, da manzanninsa. Sai Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, mu ba mu bambancewa ɗaya daga cikin manzanni. Duk manzanni gaba ɗaya mu ɗaya ne a gurinmu. Littafin Annabi Isa da na Annabi Musa da na Annabi Dawud duka a wurin musulmi ba bambanci, littafai ne, littafai guda ɗaya, duk mun yarda da su. Wannan aya tana Suratul Baqara, aya ta 285. Allah ta'ala ya faɗi cikin Suratul Nisa'i, aya ta 152, ya ce wallazina amanu billahi wa rusulihi, wayanda suka yi imani da Allah, kaga wanda suka yi imani da Allah da manzansa, walam yufarriqu baina ahadin minhum, kuma ba su bambance tsakanin wani ba. Duk manzanni sun yadda da Allah, sun yadda da manzan Allah, sun yadda da manzanni gaba ɗaya a tare. Walam yufarriqu baina ahadin minhum, ba su ware wani ba. Ulaika sayu'tihim ujurahum, wannan su ne Allah zai biya su ladarsu, Allah zai ba su tarin lada. An samu hadisi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce idza haddathakum Ahlul kitabi, idan Kirista ko Yahudawa suka ba ku wani labari, fala tukazzibuhum, kada ku karyata su, wala tusaddiquhum, kuma kada ku gaskata su, walakin sai dai qulu, abin da za ku ce, amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaikum, mu mun yi imani da abin da aka saukar mana da abin da aka saukar muku. Don haka ba a cewa Ahlul kitabi maƙaryata, a'a, akwai masu gaskiya, akwai masu imani a cikinsu, akwai masu bin Allah kamar yadda Allah ya faɗi. Wanda wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4485. Babban malamin musulunci Ibnu Taimiyya ya fitar da wannan hadisi cikin Majmu'atul Rasaili wal Masail, juz'i na 3, shafi na 330, 383. To yan uwa, dangane da abin da ya shafi wallazina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablika, sai Allah ta'ala ya ce wa bil akhirati hum yuqinuna. Su waɗancan masu imani suna da sakankan cewa sun yadda cewa lahira ba labari ba ne, magana ce wanda dole bawa ya sakankance a kanta. Wa bil akhirati hum yuqinuna. Qala as-Saddiyu, as-Saddi yake cewa al-yaqin, abin da ake ce mai yaqini, huwa al-ilmu tammu alladhi fihi adna shakkun, shine ka samu ilimi cikakke wanda baka shakka a ciki. Lallai ka san wannan abun fari ne, fari ne, ka tabbatar. Baki ne, baki ne, ka tabbatar. Abu kaza ya faru, ya faru, ka tabbatar. To wannan shi ake ce mai yaƙini. To mutum ya samu yaƙini cewa lallai Allah gaskiya ne, lahira gaskiya ce, ya tabbatar ba shakka. Idan ya samu wannan yaƙinin, to shi ake ce mai yaƙini almujibu lil amal. Wannan zai tirsasa shi ya sa ya tsaya ya aiki tukuru, ya bauta wa Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce fasbir inna wa'adallahi haqqun, ka yi haƙuri, alƙawarin Allah gaskiya ne, yana nan zuwa. Wala yastakhifannaka allazina la yuqinuna, kada waɗanda ba su samu yaƙini ba, sakankancewa game da lahira, su susuta hankalinka, su ainihin raunana tunaninka, ka sauka daga kan imaninka, ka tsaya a kai. Wanda wannan aya tana cikin Suratul Rum, aya ta 60 daidai.
Babban malamin musulunci Imamu Shaukani a cikin Fathul Qadir yake cewa wabil akhirati hum yuqinuna da aka ce, wato sun sakankance da lahira, ai imanan bil ba'th, masu imani sun sakankance sun yi imani da tashin alkiyama. Alba'ath wal qiyama, sun yadda da alkiyama, wal jannati wan nar, sun yadda da aljanna, sun yadda da wuta, wal hisabi wal mizani, sun sakankance hisabi gaskiya ne, mizani gaskiya ne. Ai la haula allazina yaz'umuna annahum amanu bima kana qablaka, ba waɗanda kare suke cika baki ba sun yadda da abin da ya zo kafin ka, amma an zo inda karatu yake kuma sun ki yadda su karɓa. Wa yakfuruna bima ja'a min rabbika, kuma suna kafirce ma abin da ya zo daga Ubangijinka. Mutanen da suka ce sun yadda da Attaura da Injila da sauransu, kuma Ƙur'ani ya zo suka ce ba su yadda da shi ba, to waɗannan mutanen ba su yi imani da lahira ba. Ko da sun cika baki cewa sun yi imani, to sun faɗa ne, amma imanin nasu bai tabbata cewa imani ba ne. To ma'anar yaƙi, shin menene yaƙinin nan da ake ta yaƙini yaƙini? Al-yaqinu lugatan, idan aka ce yaƙini a yaren Larabci, al-ilmu wa izahatu shakki, shine sanin abu da kuma kawar da kokwanto, ko ka ce kawar da shakka, wata haƙiƙul amr, da tabbatar da al'amari haka yake. To sai a ce wannan abu ana da yaƙini a kansa, ma'ana ana da tabbaci a kansa. Wastilahan, a wajen malaman ilimin shari'a suka ce abin da ake nufi da al-yaqinu, kamar yadda Ibnul Qayyim ya ambata a cikin Madarijus Saliki na juzu'i na 2 shafi na 122, yake abin da ake cewa yaqini, ya ce qala al-Junaid, al-Junaid ya ce al-yaqinu huwa istimrarul ilmi alladhi la yanqalibu, shine ilimin da ka yadda da shi ka sani ya ci gaba a yadda ka san shi ba tare da ya canja ba. In ya canja to zan ba yaqini ba. Wala ya tahawwalu, baya juyawa, wala ya tagayyaru fil qalbi, baya juyawa a zuciya. Zuciyarka ta riga ta san Allah, to ya zama sanin Allah nan ba zai canja ba, wata ran adawa wato baka san shi ba. Ka yadda da Allah, zuciyarka nan ba za ta canja ba akan yadda da Allah. Ya zama wannan shine a zuciyarka. La ya tagayyaru wala ya tabaddalu wala ya tahawwalu. Qala al-Jarjani, al-Jarjani ya ce al-yaqinu shine wato tumaninatul qalbi ala haqiqati shay'i, zuciyar mutum ta natsu akan abu kaza lalle haka yake. Misali, zuciyar mutum ta natsu cewa lalle wane ya zo, ko wane ya fita, ko wane ya shigo. To haka zuciya ta natsu lalle Allah ɗaya ne. To shine yaƙini. Zuciya ta natsu cewa lallai babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah da sauransu. Wannan shine an samu yaƙini. Allah ta'ala ya faɗi dangane da manzansa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala ce wa kazalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi. To haka dai muke nuna wa Annabi Ibrahim alamomi, guraben da za su ƙara masa imani a sama da kuma a bayan ƙasa. Wal yakuna minal muqinina. Me yasa muke ta ƙara wa Annabi Ibrahim daraja da imani? Dan ya zama cikin masu sakankancewa waɗanda suka yadda tabbas Allah nan da ya riƙe shi ne gaskiya, wato dan ya ƙara samun yaƙini, kamar yadda ayat ta zo cikin Suratul An'am aya ta 75. So wannan shine dangane da abin da ya shafi yaƙini. Idan aka koma mafhumul yaqin fil Qur'anil Karim, wato yanda Alqur'ani yake duban yaƙini, ya Alqur'ani yake kallon magana ta yaƙini. Tabbas kalma ta yaƙini ta zo cikin Alqur'ani kusan so 20. Kalma ta yaƙini ta zo cikin Ƙur'ani kusan sau 20. To sai dai wato bishtiƙaƙatin mukhtalifa, kowace aya abin da take wato risinau take nunarwa daban. Abinda ta zo da shi shine kalmar yaƙini, amma abinda take nunawa daban.
Wanda wannan ayoyi guda 20 muwazza'atun ne ala 14 sura, sun zo cikin sura 14. Sura 14 su suka zo da bayani dangane da yaƙini, kuma ma'ana ta yaƙini daban-daban, mabambantan ma'ana, wato ma'ana daban-daban. Wa inda ta'ammuli fi hadhihi al-ayati, idan muka lura da waɗannan ayoyin da suka zo akan yaƙini cikin Qur'ani, najidu anna mafhumal yaqin, za mu samu cewa ma'anar yaƙini yaktalifu ma'anahu bi ikhtilafi madhannihi dakhilan naskil Qur'ani, wato yakan saba wato gwargwadon yanda ya zo a cikin siyaki, a cikin jeren giyan aya, gwargwadon yanayin labari ko magana. To idan yaƙini ya fito a cikinta, gwargwadon aya da zai fito. Na ɗaya, idan aka ce al-yaqinu, idan aka ce yaƙini almautu, wato ana nufin mutuwa kenan, ana nufin mutuwa kenan. Yaƙini yana zuwa da ma'anan mutuwa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa abu da rabbaka hatta ya atiyakal yaqin, ka bauta wa Ubangijinka har mutuwa ta riske ka. Wato ka cije, ka tsaya, kai ta bautar Allah ba ji ba gani ake cewa ko, bi ma'ana kai ta bautar Allah babu ja baya har mutuwa ta same ka kan bautar Allah. Wannan umarni ne na Allah a cikin Suratul Hijiri aya ta 99. Har yanzu an samu daga Ummul Ala Ammatu Hizam Ibnu Hakim, wata baiwa Allah ce Ummu Hizam, gwaggwan Hizam, wato Ummul Ala gwaggwan Hizam Ibnu Hakim, ta ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato yana magana ne kan wani mutum da aka ba shi labarin ya rasu, ake ba annabi labari ya rasu, sai ake cewa wane ai ya riga ya huta, gashi gashi gashi. Sai annabi ya ce wa ya sanar da kai cewa ya huta ko ya dace, ya aka ka gane haka? To cikin bayanin da annabi yake ma wannan sahabi sai ce amma huwa, ka gan shi shi da ya mutun nan, faqad ja'ahul yaqinu, mutuwa ta zo mai, sai yaqini ya zo a nan bi ma'ana almautu, kamar yadda ya zo alqur'ani wa abu da rabbaka hatta ya atiyaka yaqin, ka bauta wa Ubangijinka har yaqini ya zo maka, bi ma'ana mutuwa. Nan ma faqad ja'ahul yaqinu, haƙiƙa mutuwa ta zo masa. Ya ce to yaqini ana nufin mutuwa. To tunda mutuwa ake nufi, wallahi inni la arju lahul khair, annabi ya ce ina masa fata alkhairi, amma fa ba za a iya yankewa ba a ce kawai yana aljanna ko kawai ya shiga aljanna, wannan babu wanda ainihin zai iya yankewa. Wannan dangane da al-yaqinu wato al-maut. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 1243. Har yanzu an samu wani hadisi wanda ya zo wato a dangane da maganar da Allah ta'ala ya yi a kan 'yan wuta. Ƙalu suka ce lam naku minal musallina, mu a duniya ai ba ma sallah, me yasa kuka shiga wuta? A duniya ba ma sallah, muna sakaci da sallah. Walam naku nut'imul miskin, ba ma ciyar da talaka, ba ma taimako, ba ma ba da abinci ga talakawa. Wa kunna nakhudu ma al-kha'idin, mukan shiga kowace irin magana tare da masu shiga kowace irin magana. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, mun kasance muna ƙaryata ranar sakamako, mun kasance muna ƙaryata ranar tashin alƙiyama. Sai suka ce hatta atana al-yaqin, har sai da mutuwa ta zo mana. Kaga duka waɗannan ayoyin sun zo da al-yaqinu al-mautu, da wannan ayoyi da wancan hadisi sun zo da ma'anar al-yaqinu al-mautu. Wato abin da ake nufi da yaqini a wannan shine wato mutuwa. To sai kuma ɓangaren wani yaƙini na biyu, wato al-yaqinu al-ilmul jazimu. To amma saboda lokaci ya riga yayi, insha Allahu ta'ala nan za mu tsaya. Idan Allah ya haɗa mu a darasi na 32, insha Allahu ta'ala, wato za mu yi magana akan ɗaya yaƙinin wanda shi ake nufi a wannan aya. Kafin nan ina mana fatan alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.